Tunda Samha ta yi sallar asuba, har yanzu ta gagara komawa bacci saboda tsabar baƙin ciki da kuma damuwa. Zaune take ta zabka uban tagumi saman abin sallah cikin tsananin ɓacin rai tare da kallon kawu da ke tsaye. Ɗan gajeren tsaki ta yi tare da kauda kanta gefe guda. Cikin fushi da ƙunar zuciya ta ce, "Haba kawu, haba dan Allah, yanzu abin da kake yi ka kyauta kenan?" Shi ma cikin ɗaga murya ya ce, "Na je na yi, ai gidan nawa ne, ba uban ki ya saya ba." Samha cikin lallashi ta ce, "Ai dama ban ce babana ya siya ba, kawai dai ka ce yau ƙwayarka a kaina kake so ka ƙare, daga magana sai gori kamar kana jira." Kawu ya ce, "Jiran ki nake yi, idan ma baki hankali ba har da duka zan haɗa maki." Samha ta ce, "Duk me yayi zafi?" Yusra da ke kwance tana fama da hannunta ta ce, "Samha, ki shiru don Allah." Murmushin takaici Samha ta yi gefen bakinta tare da murza idanuwanta ta sake kallon Yusra ta ce, "Wanne in yi shiru kuma? Magana zan ci gaba da yi, ba ni kaɗai ba, kowa da kowa sai ya yi magana, don damuwar ba tawa bace ni kaɗai, kowa da kowa ta shafa. Baki ɗayan mu yi magana don mu san meye mafita. Idan ban da son kai irin na kawu, don Allah sai ya je ya ɗauki gidan nan ya sa shi a caca. Yanzu an cinye gidan, sai ki faɗa min a ina za mu koma da zama?" Cikin fushi kawu ya ce, "Ka ji munafukar yarinya, ni ne mai son kai ko ke?" Ya nuna Samha da hannu sannan ya ci gaba da cewa, "Ai sai da na ce maku ku yi ƙoƙari ku dinga sato kuɗi da yawa, amma saboda kun ɗauke ni shashasha, kullum rana da wata 20,000 ɗin banza kuke dawowa, wata ran ma ba su kaiwa haka. Waye ma ya sani ko ɓoyewa kuke yi?" Tsaki ya yi sannan ya matsa ya jingina bayansa da bango. Kafarsa ta dama ya ɗauka ya ɗaura jikin bangon ya tsaya, sannan ya ci gaba da cewa, "Yanzu ku faɗa min meye mafita?" Kowa ya shiru. Kawu ya ce, "To ka Allah sa ku yi maganar. Ke Samha, idan na gudu sai in ga uban da zai nuna miki babanki." Da sauri Samha ta miƙe tare da ɗaga hannunta alamar kawu ya saurara. Dariyar ta yayi tare da yi wa Samha wani irin kallo wanda shi kansa bai san dalilinsa na yin hakan ba. Kusa da shi Samha ta matsa tare da cewa, "Kawu, faɗa min mafitar da kake gani ita ce ya dace mu yi." Murmushi kawu yayi sannan ya ce, "Abin da za ku yi yanzu shine ku fita aiki tun yanzu, ku fara da tashar mota, kasuwa, gidan kallon ƙwallo, shagunan mutane, gidajen mutane, kai koma a masallaci ya kama, idan har kuna gani za ku samu kuɗi, ku shiga kawai ku kwamuso man kuɗaɗen mutane. Kai har ma coci ban cire mata hula ba, don Inyamuran nan kuɗi ne da su kamar hauka." Yusra ta ce, "Kawu, tun da ka ce har da masallaci, zancen coci duk aikin banza ne." Kawu ya ce, "Rufe min baki munafukar banza, ba da ke nake magana ba, sakara da kika je namiji ya karya maki hannu." Shiru ta yi ba tare da ta ƙara cewa komi ba. Gefen hijabi Samha ta sa ta goge gefen goshinta tare da cewa, "Haba kawu, abin ya tashi daga sani za mu koma zuwa fashi." Kawu ya ce, "To ai wannan hanyar kaɗai ce za ta kawo kuɗin da sauri." Samha ta ce, "Amma kuma kawu, har da masallaci?" Kawu ya ce, "Yarinya kina wasa da lamarina." Jinjina kai Samha ta yi tare da cewa "Hmm" ita ma. Juyawa ta yi ta kalli Kausar sannan ta ce, "Tashi mafita." Kawu ya ce, "Ita ma mai karyayyen hannu ta tashi ta beku." Wani iri Samha ta yi da fuska kamar ta ji warin tusa sannan ta ce, "Haba kawu, da wanne za ta ji ne?" Kawu ya ce, "Can matsalarta." Ya yi maganar ne tare da ɗaga kafaɗarsa sannan ya ci gaba da cewa, "Kin ga gobe idan ya kama hannun zai karya, sai ta karya nashi ita ma. Ai ba haka ake koyon jarumta ba, matsoraci ba zai taɓa zama gwani ba. Ku tashi don Allah ku tafi kafin wasu su riga ku." Ya ƙarasa maganar cikin ɗaga murya. Babu musu Yusra ta tashi ta bayan sa Samha. Suka fita daga cikin gidan. Suna fita Samha ta ce, "Yauwa Yusra, a ina zan samu wannan ɗan iskan yaron ne in rama maki abin da ya maki kafin iskancin shi ya zo kaina?" Yusra ta tallaba hannunta mai ciwo sannan ta ce, "Mu fara zuwa da ya aikin, idan muka samo kuɗin sannan sai mu wuce wajen shi." Samha ta ce, "Haka nake so, mu je." Haka suka ci gaba da tafiya suna samun mutane sai da suka gama da cikin gari sannan suka nufi wurin. Wurin training ne, sannan wurin an ƙayata shi da abubuwan burgewa. Wurin ne ba na wasan yara ba ne, an tanadi wurin ne don manya masu kuɗi su zo su ci ma kuɗin su uwa. Duk wanda ka gani a wurin, hakika ƙasar an san da zamansa. Ga abubuwan motsa jiki nan masu burgewa, kowa ka gani harkar gabansa yake yi. Tun daga nesa Yusra ta hango shi, idanuwa ta zaro sosai tare da cewa, "Samha, yau wa gashi can." Ta nuna wurin da hannunta. Shi kuma ba su san ya fi su bariki ba, tun shigowarsu ya gansu. Don haka yau ya alkawarin sai ya kama Samha da hannun shi, kuma sai ya yi mata dukan rabani da yaro. Amma matsalar da ke damun shi, bai ma san waye Samha ba.
Amma lalle idan ya kama ta sai ya ci ubanta da kyau da kyau. Wai kamar shi za ta yi wa sane. Tsaki ya yi a bayyane, sannan ya ciro wayar shi daga aljihu. Ya duba lokaci, murmushi ya da gefen bakinsa, sannan ya sake wurin tsayuwa. Samha ta ce, "Yauwa, wancan ɗan iskan ne ko?" Tana nuna wurin da hannunta. Yusra ta ce, "I, shi ne." Ita ma Samha bata san shi ba. Ita kuma Yusra lokacin da ta nuna shi hankalinta ba a wurin yake ba. Don haka ba tare da ta tabbatar shi ne ko ba shi ba ne ba, Samha ta ce, "Ku yi sauri ku fita, don ina zuwa zan sara mashi wannan wukan bisa ƙeyar shi. Sai na ga ya kai yanayin mutuwa sannan in ce ya bani yan ɗina." Yusra ta ce, "Ke dai kada ki yi hukunci da wuƙa, don shi da bindiga yake halbi." Samha ta ce, "Da Allah gafara can banza wanda kika rako mata. Bindigan shin banza." Yusra ta ce, "To ke da baki rako mata ba, Allah ya baki sa'a." Tana faɗin haka ta yi gaba. Kausar kuma ta bi bayan Samha suka matsa wurin. Mutumin da Yusra ta nuna mata, tana zuwa kusa da shi ta ɗaga rigarta ta ciro wuƙarta. Daf da shi ta matsa a hankali tana yi tana waige-waige. Shi kuma ganin sun shigo cikin mutane sosai ya sa shi fitowa daga inda ya ɓoye. Bodyguard ɗin shi ya nuna ma Kausar ba tare da sanin ita ce Samha ba. Ya ce ya ɗauko mashi banzan yarinyar can. Ya ci gaba da cewa yau ɗin nan sai ya mata lullusar fitar hayyaci. A daidai lokacin da Samha ta yanki bayan wanda Yusra ta nuna mata da wuƙa, lokaci guda ya yi wani irin ihu wanda ya jawo hankalin duk wanda ke wurin. Ba tare da jin tsoro ba ko firgita, Samha ta basar kamar ba ita ce ta yi hakan ba. Da gudu mutane suka iso wurin tare da tambayar lafiya. Cikin kuka yake nuna bayansa tare da cewa wata ƙauriya ce ta yanke ni a baya. Ita kuma Samha wannan taron da mutane suka yi ya ba ta damar ci gaba da saka hannunta cikin aljihunsu, tana ci gaba da sana masu kuɗi. Sai da ta gama tattara kuɗin kaf sannan ta yi waje. Nan ta bar shi yana ta kururuwa kamar mace mai naƙuda. Tana fita inda Yusra take tsaye ta je tana ba ta labari yau fa ta yanki banzan yaron nan. Ta ci gaba da nuna mata yadda take kuka. Tana buɗe bakinta tana gwadawa, ta ce, "Sakaran banza." Gyara tsayuwarta ta yi tare da ɗaga kanta sama. Ta ɗaura hannunta saman bakinta tana girgiza kai. Ta ce, "Amma fa bai wani yanku sosai ba." Sakko kanta ta yi tana kallon Yusra sannan ta ce, "Ki yi haƙuri, gobe zan zo in karya mashi hannu kamar yadda ya karya maki. Amma fa ki yi haƙuri. Sai kuma maganar M card ɗina." Gajeren tsaki ta yi tare da cewa, "Bari in koma." Tana fitowa da niyyar komawa ta ga Kausar ta fito a guje. Ga wani murɗaɗɗen ƙato yana bin bayanta da gudu. Da sauri Samha ta yi baya, ita kuma Kausar ta yi bayan Samha ta ɓoye. Kallo ɗaya Yusra ta yi mashi ta zungura da gudu saboda kalar ban tsoro gare shi. Cikin tashin hankali Samha ta ce, "Ya aka yi ne? Ka wani zo gabana ka yi man tsaye sai huci kake kamar wanda ya haɗe giwa." Cikin ɗaga murya mai kalar bada tsoro ya ce, "Cire wannan munafincin da kika rufe fuskarki da shi." Cikin rashin tsoro Samha ta ce, "Idan kuma ban cire ba fa?" Ya ce, "Yanzu nan ki ci ubanki." Girgiza kai Samha ta yi tare da cewa, "Mu dai ci uban juna." Cikin fushi yayo kan Samha tare da niyyar ya kamo mata kan hijabi. Da sauri ta zaro wukarta ta yanki hannun shi. Cikin sauri ya ja da baya tare da riƙe inda Samha ta yanke shi. Sannan ya ce, "Dama ke ce Samha?" Riƙe ƙugu Samha ta yi ta ce, "Dama kai ne ɗan iskan da ka amshi yan ɗina?" Wata irin dariya ya yi tare da cewa, "Za ki ci ubanki, bari in kira mai gida." Ɗaura fuska ya yi sosai sannan ya ci gaba da cewa, "Yau idan ya kama ki, duk uban da ya tsaya maki a garin nan sai ya ci uwarki ɓarauniyar banza." Yana faɗin haka ya koma da sauri don komawa ciki. Wannan kalmar da ya faɗi wa Samha ta ɓarauniya ya tsaya mata a rai, kuma ya yi mata ciwo sosai. Don haka ta ɗaga muryarta sosai tare da cewa, "Kai, jinin mana." Juyowa ya yi ba tare da ya yi magana ba. Samha ta ce, "Idan ka ce ka ce ma mai gidan naka, in ji Samha, nema idan na kama shi sai na ci kutumar dumadu." Tana faɗin haka ta ce masu Kausar, "Mu tafi." Juyowa suka yi, suka yi tafiyarsu. Pep suka samu suka shiga har suka isa gida. Samha zuciyarta tana mata zafi saboda kalmar barauniya da aka kira ta da shi. Shi kuma da gudu ya isa wurin yana cewa, "Ran kai daɗe, ga mai memory card can waje." Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Tana ina?" Daga saman benen ya kallo don hango inda ya bar su Samha. Yana nuna mishi Samha, amma babu kowa a wurin. Cikin girmamawa ya ce, "Ranka ya daɗe, sun fita." Kan shi ya jinjina alamar gamsuwa, sannan ya ce, "Ashe wuƙa ta zo ta kashe ni da shi. Allah ya tsare ni. Duk ranar da na sake ganin sa a wurin nan sai na ci mata mutunci."
Tsaki ya yi, sannan ya ɗauki roban ruwan da ke gaban shi ya fara sha. Sai da ya gama shan ruwan sannan yaronsa ya ce, "Ranka ya daɗe, kaga inda ta yanke ni da wuƙa." Ba tare da ya kalli wurin ba ya ce, "Wato ƙauriya ce, ga sane ga yanka." Wanda Samha ta yanka an kai shi asibiti, ba wani yanka ba ne sosai gaskiya, don kaɗan ne ta mashi, bai wani yanku ba. Dressing aka yi masa kawai suka tafi gida. Tunda su Samha suka koma gida, kawu sai raba idanu yake yana ƙirga kuɗin. Sai da ya gama sannan ya yi tsaki tare da kashe Yusra da mari, kuma ya mari Kausar amma bai mari Samha ba. Sannan ya ce, "Wannan ɗan kuɗin shi ne na siyan gida? To wallahi ko giya ba su isa na sha." Idanu Samha ta zaro tare da cewa, "Haba kawu, kuɗi masu yawa haka duk zaka tattara ka sha giya da su?" Kallon Samha ya yi sannan ya ce, "In sha giya, in sha sigari, in yi caca, ko na codeine da Benylin ban samu ba, a hakan ma wai maleji zan yi." Ya watsa kuɗin ƙasa tare da cewa, "Faɗa min ta ya za su ishe ni?" Kallon Yusra ya yi tare da cewa, "Ɗauko min giya a firij." Yusra ta tashi a hankali tana riƙe hannunta mai ciwo. Ta je ta buɗe firij ta ɗauko mashi giya ta bashi. Haka ya buɗe murfin ya fara sha. Tashi yayi ya fita daga ɗakin yana ci gaba da shan giyarsa. Kawu na fita, Kausar ta matso kusa da Samha tare da cewa, "Allah ya rufa miki asiri." Samha ta ce, "Miye?" Kausar ta ce, "Wallahi mu rufa mu kanmu asiri mu sake wurin sani, don kin san Allah wannan mutumin ya kama ki sai ya ji miki ciwo." Kausar ta ci gaba da cewa, "Wasu ƙatti uku ya sa su riƙe ni, Allah ya sa na cire niƙaf ɗina ina ta bashi haƙuri. Na ce ba ni ce Samha ba. Samha, ni dai shawara ɗaya, ki yi haƙuri mu daina zuwa wurin nan." Samha ta ce, "Ga inda muke samun kuɗin mu, me yasa za mu daina zuwa wurin? Wallahi wannan mutumin ya kama ki sai kin ƙwammaci kiɗa da karatu." Kausar ta ce, "Da halbi na zai yi da bindiga, na yi ta bashi haƙuri. Ina cewa ba suna na Samha ba. Wallahi na bashi haƙuri sosai amma sai da ya mare ni. Yana ƙoƙarin halbo ni in faɗo daga saman bene in mutu." Samha ta ce, "Bar shi, ni zan halbo shi daga saman benen ya faɗo ya mutu. Kowa ma ya huta." Can kuma ta yi nazari sannan ta ce, "Ku bar ni, na san maganin ɗan iska." Yusra ta ce, "Me ya zaki mashi?" Samha ta ce, "Sunan shi kawai nake so ku nemo min." Tsaki Yusra ta yi tare da cewa, "Me zaki yi da sunansa?" Samha ta ce, "Mu yi ƙoƙarin samun sunansa, ni matsalar ma ba zan gane shi ba. Tun da gashi na je caka mashi wuƙa amma na yanki wani daban." Kausar ta ce, "Idan dan suna ne baki da matsala." Samha ta ce, "Allah ya kai mu gobe lafiya." Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Samha ta ce ma Kausar, "Don Allah ɗan tashi, ki ce ma kawu ya bamu abin da za mu ci, wallahi yunwa nake ji." Daga wajen kawu ya ce, "Ga abinci nan, ku zo ku ɗauka." Kausar ta je ta ɗauko abincin sannan ta dawo ɗaki. Sai da dare ya yi sosai sannan kawu ya shigo gida yana kiran sunan Samha. Tana jin sa amma ta yi mashi shiru. Dukan ƙofar ɗakin su ya fara yi tare da cewa, "Samha." Ya yi maganar ne cikin muryar 'yan ƙwaya. Cikin bacci Kausar ta ji dukan ƙofar, don haka ta tashi a hankali tare da cewa, "Samha, kawu yana magana fa." Samha ta ce, "Na ji shi, kada ki sake magana, bar shi ya ta haukansa." Sai da ya gaji da iskancinsa sannan ya wuce ɗakinsa ya kwanta. Haka dai Samha da Yusra da Kausar suka yi ta buge-bugensa suna sace kuɗaɗen mutane. Duk da ciwon da Yusra take fama da shi, kawu ya ce dole sai ta je an yi aiki da ita. A haka dai suka samu suka haɗa kuɗin gidan da kawu ya je ya sa a caca, suka biya kuɗin. Yusra ta yi ƙoƙarin yin bincikensa kamar yadda ta yi alƙawali, kuma ta samu ta samo sunansa, Haidar Nasir Hamza. Yadda ta binciki sunansa haka ta yi ƙoƙarin sanin waye shi, amma dai bata samu ba. An dai faɗa mata cewa maman shi da baban shi sun rasu sanadiyar haɗarin jirgin sama da suka samu. Ɗan gajeren tsaki Yusra ta yi tare da cewa, "Amma fa gaskiya bana tunanin daidai aka faɗa min." Yusra ta ƙara da cewa, "Amma gaskiya Samha, ki fita daga harkar mutumin nan, ki ma daina wani maganar M card ɗinki, ki bar shi da Allah, don wallahi ya yi rantsuwa idan ya kama ki sai ya cillo ki daga saman bene. Kuma kin dai ga benen wurin hawa biyar ne, don kafin ki kawo ƙasa ina jin rai yayi halinsa. Samha, ina shawartar ki, ki yi haƙuri ki fita harkar shi wallahi." Murmushi Samha ta yi sannan ta ce, "Na rantse da girman Allah sai ya bani M card ɗina. Banda kike mahaukaciya in ma bar mashi M card ɗin. Lallai ma Yusra, ban ma taɓa samun ɗan iska irin ki da ya raina min wayo ba. Ashe ma haka nan nake ƙoƙarin yi ma wannan ɗan iskan rashin mutunci, bayan ga babbar 'yar iska a gida ina tare da ita. Shin a hannun mama ya anshi M card ɗin idan ba a hannunki ba?"
To idan har kika bari na zara hannuna a lamarin, sai kin an so shi da kanki. Yusra ta ce, "Allah ya baki haƙuri." Sai da suka yi kalaci sannan suka fita daga gida, don yau sun yi sati 2 ba su je wajen ba. Lokacin da suka isa wurin babu mutane sosai. Yusra ce ta fara hango yaransa suna shawagi a wurin, don haka ta ce ma Samha, "Taho mu je." Shi kuma yana zaune saman wani abu, idan ka gan shi sai ka yi tunanin tsugunna yake. Wani ƙarfe yake ɗaga da hannu ɗaya yana kallon su Samha da suka taho wurin shi, amma idan ba shi ba babu wanda ya isa ya gane cewa su yake kallo. Ganin sun kusan isowa wurin shi ya sa shi yin murmushi, sannan ya miƙe ya fara tafiya cikin izza, ya bi wata hanya ya shige. Kausar ta ce, "Samha ya gudu," tana nuna mata inda ya shige da hannu. Ita ma a hanzarci Samha ta yi wurin don bin bayansa. Shi kuma yana shiga, a aljihu ya fiddo mask ya rufe fuskar shi. Ko me yasa ya haka? Oho. Yana sawa ya ɓoye a bayan ƙofa. Samha a guje ta shiga wurin tare da riƙe ƙofa tana ta kalle-kalle. Ta natsu kamar wadda za a cika wa allura. So kawai take ta ji ta ina za ta jiyo motsinsa. Hannunta kuma ɗayan yana saman ƙugunta, daidai inda ta soke wuƙarta. Su Yusra ganin Samha ta shiga wurin a guje yasa suka fita daga wurin suka koma waje suka tsaya. Ganin tsayuwar ba ta fashe su yasa Yusra ta fara kiran wayan Samha. Samha da ke tsaye ta riƙe ƙofa, jin shigowar wayar ta yasa ta mai da hankalinta wurin wayar. Ganin Yusra ce yasa ta ɗauki wayar a nan ta sa earpiece a kunnenta. Ta mayar da wayar cikin aljihun wandonta, don wannan ita ce sana'ar su, idan suka je sata haka suke yi, sai su yi ta magana a haka. Bayan ta mayar da wayar cikin aljihunta, ta fara magana cewa, "Yusra, ya aka yi ne?" Ajiyar zuciya Yusra ta yi tare da cewa, "Samha, kin gan shi?" Samha ta ce, "A'a." Yusra ta ce, "Kada ki kashe waya don Allah, a hakan hankali na zai fi kwanciya." Samha ta ce, "To babu damuwa." A hankali Samha ta fara shiga wurin, tana tafiya a hankali sadaf sadaf kamar tana tafiya saman wuta, har ta shiga ciki gaba ɗaya. Tana shiga ta fara dube-dube. Jin an rufe ƙofa ya sa Samha juyowa da sauri. Ta ce, "A," kamar wanda aka watsa ma ruwan zafi. Tun da